Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana muwafaka da dacewa duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Yau dai tsokacinmu kaman ƙarashin abin da ya gabata ne, wato ‘yan uwantaka ta musulunci, wanda ‘yan uwantakan nan an bi ta ita an mana illoli da yawa. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, kaman yadda ya dace ga girmansa da ɗaukakan mulkinsa. Ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imomin da imana. Ya sanar ne ta'azzana bil mazidi min shukrihi, a daɗa da ƙara godiya gare shi yana ƙara mana arziki ne. Ya yi alkawarin zai daɗa mana idan muka ci gaba da godewa. Ya ce la in shakartum la azidannakum. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi wajen aikace-aikacensa da yi masa da'a da sunayensa da siffofinsa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne mai kira zuwa ga yardan Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi da mabiyansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya gaba ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa musulmai, a gurguje akwai sauran ladabobi ga ‘yan uwantaka. Wa'annan ladabobi suna da yawa, sai dai a ɗan ɓuncina. Labudda kazalika min mura'atiha, dole ne a tsaya a duba su a kula su. Fa'alamha, mai ƙoƙari mu san su da yawa tun daga kaɗan ɗin nan. Wa haris ala at-ta'addubi biha, nemi duk yadda za a yi ya zama ka ladabtu ka siffatu da su. Cikin wa'innan ladabobi wanda ke ƙara danƙon ‘yan uwantaka da musulunci, alhirsu ala adabil hadith. Mutum ya yi duk yadda zai iya magana. Magana kanta akwai iyawa, wani lokaci daga magana sai kaga al'amura sun damalmale. Wa zalika bi jamilil ibara, da kyawawan kalmomi. Kafin ka yi wa magana da mutum ya kamata kalmar da za ka jefa masa ya zama ka yi nazarinta a zuciyarka, in ta dace ka wurgota sai ka wurgota, in ka ga za ta haifar da wani abu ka batta. Allah na cewa qul li ibadi, ka ce wa bayina, ya qulu allati hiya ahsan, su dinga faɗin abubuwan da za su fi kyau. Manzon Allah yana cewa in ka tashi magana ka faɗi abun da zai zama alheri. To in ku ba haka ba, ka yi haƙuri daga maganan ka ƙyale ta. Wannan kullum in dai maganar da za ta fito a bakunan mu zuwa ga ƴan uwanmu ana kiyayanta, to za a daɗe ana tafiya. Haka wal istima'u bi adabil hadisi, sannan kuma da sauraron ɗan uwanka in yana magana da ladubobin magana. Ba a yanke shi ina cikin magana a tsinke shi, ko da yawaita ce kai haƙuri da Allah ga kaza kaza, jumla itiradiyya ka bashi ya sauka. Aw tasfihi ko kyararsa, aw izdira'ihi ko raina shi. Yau akwai wata ibara da take yawo a tsakanin mutane, ba manya ba ƙanana. Shine in kai mutum magana sai ce to wannan ka sani kenan, akwai wanda ya fi shi. Kana murna za ka zo ka samu ɗan uwanka ka yi masa kila ma wani abu ka ga ya aikata. Ana yawan yin sai ce ai wanda ka sani kaɗan ne, akwai wanda yi shi, wanda wancan wanda baka gani ba ya fi wannan. Kaga fassaran wannan me kamar yana so nuna baka san kawai ba.
Ka ce ya kamata yanzu mutane ga abin da suke, ya kamata mu daina kaza, ya ce yau kaɗan ma ka sani. Ai abin da ka sani, abin da ake yafi haka. Kaga shi dai bai da buƙatar maganan ka kenan. Ba ga tsakanin ɗalibai da malamai ba, ko malamai da malamai, ko mutane da mutane, kai ɗanka ma ina iya gaya maka wannan magana cikin ladabi. Ni kuma na ganin wannan magana kamar babu tarbiyya a ciki. Babu tarbiyya a ciki. Tunda me shi dai mutumin nan in dai ya san abin da yake yi, ka gaya masa wannan magana, gobe bai ƙara ganin wani abu ya ce maka wani abu. Sai ja bakinsa ya shiru. To sai dai amana na za ka faɗakar da shi, dole kai ta yi, amma fa za ka zauna da baƙin ciki. Ba wata faɗakarwa da za ka yi wa wani sai ya ce maka wannan ai kaɗan kenan, baka ma san sauran ba. Yo ai yanzu abin da ake ciki ya wuce haka. Ban san me za ku ɗauki wannan maganan ba. Ni na ga tana yawa a cikin jama'a. Wanda kaga bai gaya maka haka ba, sai dai tsammani in kai masa magana zaka ci masa mutunci. To amma duk da haka sai ka fai haƙuri. Wannan magana da kake ƙarami kenan. Akwai babban. Kamar dai zai ce bari a baka sauran manya-manyan ko ka ji daɗin yin bayani nan gaba. Amma wannan da kake faɗi ɗan ƙarami ne. Akwai sigan da za a yi magana ana neman ƙarin bayani. To ana neman ƙarin bayani, kaga nan za ka yi magana. Akwai maganan da za a faɗe ta yanke, tunda in akwai ɓarna 100, ai ba ka faɗin su duka. In ka faɗi ɗaya aka warware, sai ka bar sauran sai gaba. Sai ka bar sauran sai gaba. Amma in za ka tashi magana, ai ba za ka nemo ɓarnar da tafi girma ba. Kila wacce tafi zagayawa a tsakaninku, ba ma a anguwa ba. A kullum za ka yi magana ai da mutanenku kake. Na kusa da kai, yadda muke gudanar da mu'amala da yadda muke tafiyarwa, ba mu ce ka kawo mana wani na nesa ba. Kanmu muke so mu tarbiyanta. To kuma kinta inda ka tsaya, inda mutum ya tsaya ma da magana, a ladabin magana ka tsaya ka ji ta. Ba tare da ka nuna masa raini ba, ba tare da ka nuna masa bai sani ba. Muna da wani bawan Allah a cikin masallacin nan, injiniya ne, kuma manaja ne, kuma menene ma ne da ya hau mukamai da dama. Amma in ka kalli aikin da ke ce wannan ko akwai shawara, wannan abun me yasa kuke haka, ce to tsaya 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 tsaya. Sai gudu je mota ya ɗauko biro da takarda ya ce faɗi. Ka faɗi abun da za ka faɗi, yana ɗauka ya gama ɗaukar maganan ka tsaf, sannan ya ce maka Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Wanda da ka gan shi a wani wuri ina bayani yadda ake sauraron sa, da baka fara ma ce masa kaza kaza ne ba. Amma in ya tashi zai magana kuma ba maganan yaro ba maganan babba, haka zai saurare ka. Da gudu zai je buɗe, da sauri je buɗe mota ya ɗauko ya tsaya tsaya, in dai bai in ko takarda hannu sai ya ɗauko. Faɗi me kenan, kaza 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 kaza. Kila ya maimaita maka kaza kenan sai ai kaza, kaza kenan sai ai kaza, kaza kenan, to za mu duba. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Ai kaga mai wannan magana zai ji daɗi. Kila zai tafi da niyan ya koyar da shi kai ko ma menene dai saurara, ai maka irin wannan sauraron da daɗi. To amma ka ce masa ga kaza ga kaza, tunda dai in mutum ya baka shawara ba dole ka aiki da ita ba. Ya dai faɗa ma abin da ke zuciyarsa ba shi kenan ba. Kai kuma da za ka yi aiki, kai ka san yadda za ka yi kayanka. Kai ne kake neman mafuta a wurin Allah da aikinka. Kai kake neman yadda aikin nan zai yi nasara. Ka auna shawararsa, ka auna waccan, kai ka ga wacce tafi. Ai ka ga baka ɗaukan shawararsa, amma shi kuma ba zai biyo ka ba ya ce maka me isa na ce kai kaza ka ƙi. To nan kuma ta tabbata wawa ne. Da amma wannan zaka zauna da mutane haka za a daɗe ana magana baka samu abokin gardama ba. Sai dai Allah ka taimake mu mu faɗaka da wannan mulahazan, don tana ƙona zuciya. Tana ƙona zuciya. Daga cikin ladabobi ‘yan uwantaka, asafu anil athara, kawar da kai daga kuskure. Akan ce tuntuɓe. Akwai tuntuɓen harshe, Tuntuɓen bayani har da tuntuɓen aiki ma. To ya kamata a dinga kawar da kai. Akwai abun da mutum kan yi da gangan, amma akwai abun da mutum da yi kila bai san wannan abun ba. Wata jawuzu an zalla, da yafewa daga kuskure. Faman hasaba ikhwanahu inda kulli zalla. Mutumin da ke ƙididdigan a wurin ‘yan uwansa duk wani kuskure ya tara su, duk abun da aka yi masa ya dinga ƙirgawa yana tarawa. Ai ko wannan mutum amsa wa asbaha. A kwana a tashi maraice da asubahi ko safe da yamma wata rana sai ya waye gari la ikhwana lahu. Tunda me ka tsaya wancan, ka kuskurantar da wannan, wannan ma ka bugar da shi, wannan ma ka yi maka, kowa na nan na haƙe da kai, kai ma ka tofa wani abu su ce ga kuskurenka. To kuma ai daga nan an waye gari mutum bai da wani aboki takamaimai mai ganin ƙimarsa har zuci. Fa kullu bin adama khata. Duk ɗan adam mai kuskure ne. A yafe wa juna, mu samu mu dinga tafiya tare tare, ba tare da sashin mu na ganin kuskuren sashi ba. A'a, akwai kuskure babba, akwai, amma yawan kuskurantar da mutum. Wa man zallazi tarda sajayahu kullaha, wa za ka yi da halinsa gaba ɗaya akan ce 100%? Ai babu. Kafal mar'u nubulan, ai girma ya isa mutum an tu'adda ma'ayibuhu, a ƙirga laifukansa. Wannan ya yi laifi kaza, ya yi laifi kaza. Ai wannan girma ne. Girma ne a ce ainihin ga adadin laifukanka kaza, menene kaza. Saboda haka nan mutum dan ina da laifi, mu yanzu muna da wani hali idan aka sa mutum ya yi kuskure a littafi ɗaya, to duk littattafan su kwanta. Idan ya faɗi wata magana ko su baki ko kuma a'a yana sani ma ya dage kuma kuskure ne, bai sani ba, to daga nan sai a rusa shi gaba ɗaya. Maimakon a duba maganarsa na daidai a yi aiki da shi, na kuskure a roƙi Allah ya gafarta masa. Ko kuma ta bakin wani bawan Allah yana sharhi littafi sai ce to nan malam ya ce kaza, idan kaza ake nufi to zai zama kaza, idan kaza ake nufi zai zama kaza. Kun san malam Allah ya ba shi hangen nesa, kila ya hango abin da ba mu hango ba, Allahu a'lam. Ya tattara ya tsallaka. Maimakon ki ɗaga kuskuren yana ɗaga shi ce ga shirme. Gaban kaura, wai wannan me yake yi rubuta irin wannan abu? Wannan ai taɓaɓɓe ne ma. Kuma ƙarshen tabun bai wuce zallatul qadami ba. Don mu tarkata mu ce mu dinga yawa malaman mu haka, ko mu dinga kai a junan mu nan ya zama haka, ba za mu kwashe lafiya ba.
Assalamu alaikum.
Nan
Akaramakallah, dangance da ikhwa na musulunci, sau da dama a cikin al'umma wanda kake zaune da su, idan ka lura da mutum cewa fa yau in ka ɗauko kurakuransa ka zo kana faɗa masa, za ka ga baya jin daɗi ko ba kwa zaman lafiya. Ma'ana a wannan lokacin mutum zai iya tattarawa ya haƙura da shi, ya ta addu'a yana roƙon ya Allah.
Dole ai kura akwai wanda ma dole ya daka tarkata ka tsallake. Misalin kai da za a ƙirga maka naka suna da iyaka, ba za su gano ba. Ba mai gaisawa da kai, kai kuskure a wuri kaza, kai kuskure a wuri kaza, bai abun nan. Dole akwai kuskure, sai dai ka dubi wanda zai zama illa a gare shi. Shi kuma ka dinga yi masa gyaran, ka je ka same shi daga kai sai shi. La'alla kai ne ma kake ganin kuskuren shi, kila ma ba kuskure yayi ba. Da za ka bi shi ka je ka zauna da shi, za ka ga ba kuskuren. Sai ka bi shi da haka. In ka ga mutum ya yi kuskure ko ya yi sabo ko ya yi kaza, ai za ka kalle shi ne da idon kaddara. Allah ya jefa shi wannan hali, kila don wani abu nashi. Ka gode wa Allah kai da baka yi irin wannan ba, amma ka yi wasu. Sannan ka sake kallon sa a fiska na biyu, fiskan ɗan uwa ne, sai ka nemi yadda za ka fidda shi daga ciki iya ƙarfinka. Idan kai abin da kake iyawa ka kasa, to sai ka ci gaba da kyaman abun a zuci, kana neman Allah ya fitar da shi. Wannan shine mutum iya uwantaka. Amma ba ka je ka ɗaga shi a wani ba, ka zazzage shi, ka nuna wa duniya ga na ƙasarsa.
In ka annabi na cewa duk wanda iya wani haka, shi ma Allah sai ya banka shi. Duk mai bibiyan kurakuran mutane sai Allah ya bi kurakuransa. Sai ya tozarta shi ko da bai zuwa ko ina, iyakacinsa tsakiyar ɗakinsa. Wata rana sai an zo tsakiyar ɗakinsa an same shi da kuskuren da ba yadda za a yi ainihin ya kuɓuta daga gare shi. Don haka nan a yi wa dinga wa kowa kallon ɗan adam ne shi, ba mala'ika ne ba. Kallon kaza, kallon kaza bai hana ɗan uwanka ka je ka nemi yadda za ka masa abun nan. Amma irin wanda zai sa mu'amala ta ɗore, to haka. Ta kai akwai wani mawaƙi na cewa daga cikin masu waƙar musulunci, idza atazara sadiqu ilayka yawman. Idan aboki kawo maka uzuri wata rana daga cikin ranaku yayi ma kuskure. Minat taqasiri, saboda abin da ya kamata yayi maka bai maka ba. Idra akhin muqirrin, irin uzurin dan uwa ya amsa laifinsa. Ya zo ya kawo ma uzuri, ya kawo ma hanzari, gashi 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 gashi. Abin da ya faru haka. Fasunhu, karfa masa asiri. An jafaka, ko ka kare shi daga fushinka, daga yankewarka daga gare shi. Fa'afu anhu ko wa'fu anhu. Fa inna safaha, kawar da kai akan abun da aka yi maka, shi matu kulli hurrin, siffa ce na duk wani da siffa ne na mumini. Daga cikin dai wa'annan ladabobi na ‘yan uwantaka wanda zai sa ‘yan uwantaka ta ɗore, ta ci gaba da armashi, ihsanu dhanni bil akhi, yi wa ainihin ɗan uwa kyakkyawan zato, kyautata zato ga ɗan uwa. Kada mutum yi wa ɗan uwansa mummunan zato. Wa hamluhu alal mahamil tayyiba, da fassara shi fassara mai kyau. Duba abin da ke lalla kaza yake nufi, la'alla kaza yake nufi. Kila ko almajiri da almajiri, in ba ka ɗauki mataki ba, ce wani malami ya ce kaza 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 kaza. Shikenan ƙarshe in ba kallo nesa ba sai ka ce ai kuskure. Wannan ai ba haka ake ba. Wannan ai shirme ne. Mutumin nan yana zaune a wata kwana. Hasali ma yau ɗaliban yau sai kaga an leƙo shi. Kai in ka ce masa yayi kuskure, to ai kuma ma a cikin nan ma akwai mai yi. To ai wane ma ya taɓa yi, gashi nan ya ce kaza, na yi masa magana ya ce min kaza, shi ba haka ba ne ba. Sai ka ce, to yanzu ce masa. Wannan me za a fassara shi? Wauta ko rashin hankali? Kai tambaya, in ka ce wani malami ya ce, to ka je kai maganan malami. Abinda za ka min tambaya za ka yi a musulunci me ya kaza? Shi kenan sai in gaya maka abun da na sani. Abun da ban san shi ban ce maka ban san shi ba. Amma ka ce wane ya ce kaza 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 akan wannan magana da kai yanzu, shi wane ya ce kaza kaza kaza, ce kai dai in kana son ka ce ka ce ba komai. Kai kana ganin kaza kaza, kaga sai a tattauna da kai. To yanzu me kake so? Kana son in saɓawa wane? Kana son mu yi rikici da wanan ne? Don haka ɗalibai aka zo aka yi tambaya kaza kaza, ya kamata a dinga nazarin tambayan kafin amsawa. Kuma dole a sa wa ɗalibai burki da cewar wane ya ce kaza. Wannan ba zai bar ƴan uwantaka ta almajirai ba. To saboda haka nan a ɗauki maganarsa kuma an ce kaza, ce la'alla wani mutum ya ce kaza kaza, ce to la'alla kaza ake nufi, la'alla ko kaza ake nufi. Kila kuma baka ji shi da kyau ba. Shikenan. Fatilka, wannan ainihin yin kyakkyawan zato ga ɗan uwa, to dayyiqu maslaka shaitan, yana tattoshe hanyoyin shaiɗan. Wato dibu hablal wuddi, na dawwamar da alaƙan soyayya. Za ka ne ko a makarantu za ga da malam wane da malam wane ba shi. Wani na shiga aji zai gwasalewa ne.
Ko yi ibara karkatacciya i dinga zagin wane, kuma da ji an san wane da wane yake. Kaga maimakon a ba 'ya'ya tarbiyya, an koyar da su wani mummunan abu. Wanda ya matsa masu sai ka ga sun koma sun goyi bayan wannan. An taso wannan a gaba. To ba tasowar ba ne ba ma bai fi damun mu, rusa tarbiyya. Saboda haka nan duk wanda zai koyar da ya kamata yana da makarimul akhlaqi, kuma ya san abun da yake, ya san inda za a je. Wa min hadhihi al-adab, daga cikin wa'annan ladabobi na ƴan uwantaka a addini, ikhbaruka li akhika annaka tuhibbuhu fillah. Ka ba wa ɗan uwanka labari kana son shi don Allah, kuma bai kamata ka same shi a cikin mutane ba. Wane wane, ina son ka don Allah, kuma ina buƙatar ladabi. Wannan mutum kana son shi don Allah, Allah ya sani, amma ka gaya masa ya kamata ka bi ka ji ka same shi. Fadhalika yu'ammiqul ukhuwa. Wannan na daɗa ƙarfin ƴan uwantaka. Wa yushi'ul mahabba, yana yaɗa son juna, wa yazidu fil ulfa, yana ƙara haɗa kai, wanda haɗa kan nan shi muke buƙata yau. Wa fil hadayin nabawi, haka a karantarwar manzon Allah yana cewa idza ahabba ahadukum akhahu fillah, in ɗayanku yana son wani don Allah, yana son ɗan uwansa don Allah, falyu'allimhu, ya sanar da shi. Fa innahu abqa fil ulfa, ya fi wanzar da son, wa athbatu fil mawadda. Wa fi labdhin idza ahabba ahadukum sahibahu falyatihi fi manzilihi. Idan ɗayan ku na son ɗan uwansa, me ye matsala ka taka ka same shi har gida. Falyukhbirhu annahu yuhibbuhu fillah. Shi yana son shi ba don kuɗinsa ba, ba don gwanintansa ba, shi dai kawai yana son shi don Allah. Wa min adabil ukhuwa, daga cikin dai wa'annan ladabobi na ƴan uwantaka, ba da shawara ko neman shawara, nasiha, karɓar nasiha ko kuma ainihin yin nasiha ga ɗan uwa. Kaga wannan munasaha ba abin da ba za ka je ka same shi ka faɗa masa ba. Eh, me na tsallake? Eh, gaskiya ne fa. Tabbas. Daga cikin ladabobin nan na ‘yan uwantaka, muwafaqatu sahibi li sahibihi. Dacewan aboki ga abokinsa, ma'ana su dinga muwafaka a ra'ayi. Idan ya zama da kai da ɗan uwanka, wannan ga ra'ayinsa, wancan ga ra'ayinsa, ba za a shirya ba. Tunda shi wannan zai nemi ka bar ra'ayinka, kai kana neman ya bar ra'ayinsa. To ya kamata ko mu'amala ne ko menene ya zama ainihin maganan in ɗan uwanka ya riga ya zaɓi kaza, to ayi wannan abu. In kai ka zaɓo kaza, shi ma ce ba komai, ayi wannan abun ɗin, shi ma ya fi dacewa. Inda kake burge ni kenan, kana da hikima. Yayi duk yadda zai abun nan ya ci nasara. Wani lokaci za ka iske hatta shugaba da ɗalibai ba a muwafaka da juna. Malami na son kaza, ɗaliban na son kaza. To kako ina za ta fi? Shugaba na son a yi kaza, ya gama nazari zai kawo mutane alheri, su kuma ba sa son wannan, ga abin da suke so. Wannan ba a samu muwafaka da juna. Fi ghairi muharrami, amma fa cikin abin da ba haram ba, na halal mubahi. Walau kana zalika mimma la yarahu al-akh, ko da mutum bai da ra'ayin wannan abu, shi ya ɗauko ga abin da yake gani yana murna, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ya hango kaza, in muwafaka da shi. Wani lokaci sai ga ɗan uwa da ɗan uwa rana fa sun kasa ittifaki. Mu je ran Asabar, a'a bari sai ran Lahadi, a'a mu bari sai ran kaza, a'a sai ranar kaza, a'a to ina za a je? Kowa ya tarjihin nashi, saboda ran kaza akwai kaza, saboda wannan gaddama za ta kai ku. Yadda za ka rinjayar da ranar kashi ma zai rinjayar da ranarsa. To kaga daga nan in aka je aka yi abun nan, dole za a yi shi ne sama-sama.
Yan uwantaka ta fara sarƙewa da shaƙewa. Ita dai wannan abotaka bakan damiya ce, musamman wanda kake zaune da shi yau da kullum, wanda kuke tare kuke gudanar da abubuwan ku yau da kullum. Walau kana zalika mimma la yarahu al-akh, fa zalika sababu li baqa'i suhba. Wannan kan haifar da wanzuwan abotaka wa ta'akkudiha wa aksuhu bi aksihi. In ku ya zama ba haka ba, juninka dan uwa ya kawo abu, kai kuma ka saba ka kawo wani, zai yi wa shawara ya kawo. Kamar na bayan na ganin ya kamata ai kaza, ya kamata kaza, amma dai me kake gani? To shikenan, in kana ganin da abun da yafi wanda fiyayye daga nashi, kana iya kawo muku wanda yafi, amma ya ma riga ya yanke. To sai wancan din neman shawara, munasaha, wal inbisat wa husnul ishra, da kyakkyawar mu'amalanceceniya, wal hadiyatu, kuma yan uwantaka na yana da kyau, kyauta tana gudanawa tsakani, ko da ba kyauta abu mai girma ba. Ba ka gani a da idan mutum na da wani babban mutum ko dattijo ko menene, ya yi masa abubuwan da ba zai iya maida masa ba, in zai je gaishe shi sai nemi wani katon goro ya saya, sai je ya kai masa, wanda iya bincikensa zai binciken wannan katon goro, ya nemo mai kyau, ce ga wannan, shi kuma ce yi ta jin daɗi. Wasu ‘yan uwa sun taɓa zuwa min ziyara, ‘yan tabiligi, aka ce to ga galibanin in suka zo da mutane daga Madina sai sun zo sun gaishe ni. Mun zo ne mu gaishe ka, ba mun zo ne mu karantar da kai ba. Aka ciro wani turare, ce kaga wannan turaren ba tsada gare shi ba, amma daga Madina na ɗauko shi, in zo da shi in girmama ka da shi. Har yanzu ban manta turaren nan, kaman kamata in ajiye kwalban dinga gari. Mun ɗauko shi ne da ba tsada gare shi ba, mun ɗauko shi ne daga Madina saboda mu zo mu girmama ka da shi. Aka ɗauko turare aka bani. Aka ɗauko wata darduma, ce wannan darduma ma ba tsada gare ta ba, amma darduma nan a Madina muka sayo ta. Muna son mu karrama ka da wannan darduma. Ba baka da darduma ne ba, kana da darduma. Amma ga wannan ka dinga zama a kai kai sallah. To zan manta irin wannan kyauta? Kaga wannan kyauta ce hadiya, ba an ce hadiya dole sai ka sayo masa abu, akwai na sama da kai, hadiya iri-iri ne. Akwai na sama zai wa na ƙasa abun da ya dace, da ƙasa zai wa na sama abun da ya dace, wanda dai zai sanya murna, wani ƙara danƙon soyayya a tsakani. Wal hadiyya wa du'a'u as-sadiqa, da yi masa du'a'i na gaske. Bi zaharil ghaibi, yana raye ko yana mace, dinga roƙa masa Allah. Allah yi masa kaza, Allah ya kare shi daga kaza, Allah ya fitar da shi daga haɗari kaza da ya shiga, in ma bai shiga ba to Allah ka salimantar da shi abadan. Wa husnul tawiyya, da kyakkyawan kulle son shi din a zuci. Wal bu'du an kulli ma yunaggisul mawadda, da nesatan duk abun da zai damalmala wannan son. Aw yaqta hablul ukhuwa. Ta'afu idza akhta alayka. Kai masa afuwan yi maka kuskure. Wa ta'tadhiru hina yaqa'ul khata'u minka. Kana saba masa kai kuskure, kada ka ɗauka ka ce ai ni ma sau na ina min kuskure. Maza maza je ka same shi, wani am kai haƙuri. Ran nan ya kamata na yi ma kaza ban ma ba. Wa iyyaka, kuma mai soyayya mai ɗan uwa kai hattara. Gargaɗi an tabbaluga fi talabika lahu mablagal ihraji. Kada ka kai ƙololuwa wurin roƙonka abin da zai jefa shi cikin matsatsi. Ka je masa da buƙata kaza, ka je masa da buƙata kaza, ka je masa da buƙata kaza, hatta kai ka je masa da bukatan da zai je ya zubar da mutuncinsa saboda kai. Je roƙo min kaza, ko kuma a'a ina da buƙatar kaza. A wayi gari yayin da ka roƙe shi ɗin nan bai da shi. Zaka jefa shi cikin kunya, kuma ƴan uwantaka a tsakanin ku sai ta girgiza.
Ya zo ma da kaza, kana bukatan kaza a gare shi. Ya zo ma da mushkila kaza, ya zo ma da mushkila kaza, ya zo ma da matsala kaza. Fala yastati'u talbiyata talabika, wanda ba zai iya biya maka buƙata ba. Don so samu ne ɗan uwanka ya kawo maka buƙata, ka yi masa ita. Wa yastahi min musarahatika, kuma yi ji kunyance maka gaskiya babu wannan abu. Gaskiya ba zan iya yin wannan abun ba. Ya kamata ka yi lissafi abun da za ka ɗora ɗan uwanka. Kun abiyan, ka zama mai izza, shaman mai mutunci, lammahan mai hangen nesa, ariba mai ƙwaƙwalwa. Tabazulu hina tus'al, ka ba da lokacin da aka nema daga gare ka. Wa tashkuru hina tu'ta, ka gode abun da aka yi maka, ka ga abun da aka yi maka kuma ka gode. Wato dai lamarin wannan yan uwantaka sai an haɗa cuɗe ni in cuɗe ka. Amma haka yan uwantaka da baki, kamar yadda galiba ne mu, mutum yana iya tashi daga nan zuwa gari kaza ya dubo ka, ƙarshen ta kai za ka yi masa kuɗin mota. Ba ka da lafiya ana ya zo a taro, wannan ya zo yi dariya ya wuce, wancan ya zo yi ma dariya ya wuce, wannan ya zo ya cika ka da surutu ya wuce. Babu maganan wani mai neman ya me ake ciki. In ma ya tambaye ka lafiya, zai tambaye ka lafiya ne kawai, yaya jikin da sauƙi ce da sauƙi, yaya komai da komai an yi ce komai da komai an yi. Amma bai duba misalin in kwance kake asibiti maganan magani, saboda kada in yi maganan magani, yaya maganan likita, yaya maganan kaza, menene ake ciki yanzu. To ma in haka ne ma dai gaba ɗaya menene ga dai kaza kai to a rage. Ko wani tambayan ka zan yi da me da me aka yi, an yi kaza wajen kaza, ce kai magunguna na ya zo nan nawa kenan, ilisafta ma sai ka ji kuɗi tsaba ba ma za ka iya rage masa ba, ba za ka iya biya masa ba. To kaga sai ka Faskari dan wani wance to ai a rage, ta duk an riga an biya mace, a dai rage. Amma babu masu hankalin kai dai a yi jerin gwano a zubo ka. Idan mutum ya kwanta rashin lafiya ga dangi tsababa, amma ba a duba maka ko kuɗin gado ko kuɗin magani ko kuɗin kaza. Ai wannan ba ƴan uwantaka ne ba. Saboda haka duk kuma inda aka taru yawan an je an da malam harkan kuɗi ce. Shi ne duk maganan da aka yi, a yi tsari, a yi tsari ce kun ga ba maganan tsari ba, ina za a samo kuɗin tsarin nan? Dole mu nemi hanyar da za a samu fitar da shi daga abin da ya shiga ciki. Ya yiwu ya shiga irin masu kunyan nan ne. Ya yiwu kaga da zai zauna ce duk wanda ya zo ba ni kaza, duk wanda ya zo ba ni kaza, za a ce kawai wani kullum roƙo yake yi. Saboda haka nan wani bawan Allah na cewa idza kana wuddul mar'i laysa bi za'idi ala marhaban aw kaifa anta wahaluka. In dai soyayyar mutum ta kasance babu daɗe akan maraba ko assalamu alaikum, shi ima maraba kawai shikenan, ko kai shi ko ima sallama mai sallaman shikenan, aw kaifa anta wahaluka, na zo ne in duba lafiyarka, amma ya kamata ka duba lafiya na, ka duba abin da lafiyar ma ke tafiya da shi. Awul qauli, ko magana ce kawai, inni wamiqul laka, ai ina son ka, ina begen ganinka, ganinka ne kawai ya kawo ni. Hafizun, ina tsare abotaka, ina tsare ka makiya, kana da makiya amma ina maganin su. Wa afa'alu tubdi lana ghayra zalika, amma aikace aikacen dan taliki na sai ga ba haka ba ne ba. Walam yaku, babu komai ga dan uwa illa kashiran, sai dai ma murmushi. Kasharu a sadu da kai farab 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 banda farab farab, to ya kamata wani abu ya bayyana. Au muhaddisan, ko ya zo yi hira, yi magana, yi magana, in ciwo ne ha'i da dama ciwo. Fa uffil wuddin, kai Allah wadare da soyayyen da laisa illa kadhalika. Kuma a galabiyan soyayya mu ai kusan haka take yanzu. Ana zumunci a kafa yake, manzo abun canza a baki yake. Ko zumunci a kafa yake akwai magana a ƙarƙashin sa, ya kamata kafan nan in ta zo ta yi wani abu. Maimakon ku yi zuga ku je ku same shi, to ku tara abin da za ku kai masa mana.
Wannan zai je ba shi da kun fi 20, to ku haɗa 1000 ɗaya mana ku tura mutum ɗaya. Ce to ‘yan uwa suna gaishe ka, amma ka yi haƙuri, ka san halin da ake ciki, ga ɗan wannan suka ce a baka. Za ka manta wa'annan mutane, amma a yi ta zuga, a yi ta zuga, a hana ma kwanciya, a hana ma kaza, kuma duka wannan ainihin so ne. An san me cikin mutum, mun san rayuwar cikin mu. Idan mutum mai kuɗi na cikin mu mun sani, in bai da su ma mun sani a zato. Za mu iya kinta ta kai wane ne da yadda zai. Wane tsakani da Allah qutu yaumin ne. Qutu yaumin ne wane. Yau kwanansa kaza a kwance. Ai an san mun san halin da ke ciki. Walakin ikha'ul mar'i man kana da'iman. Yan uwantakan mutum wanda ya kasance tutur lidhil wuddi minhu haythu ma kana salika. Wannan dai ya taƙaice yan uwantaka dai labudda ya zama na Hausan wasu jama'a masallaci aka ce ya kamata a yi wani abu. Ya kamata a yi wani abu akan wane, ya kamata a yi wani abu akan wane. Now,
Shi wannan to wanda abokin shi ana zama abokin shi abokin mutum yana da abokin shi baban shi ya mutu.
eh,
Shi za a iya zuwa tawagar ne ko kuma ko mutum da za a sa ne?
In dai da nisa kenta maimakon tawaga, tunda kaga babansa ya mutu ya bar rigima a gida. Za ka ga duk kuɗin mutum ran da aka ce ya mutu sai ga gidan ya fara baƙi. Gidan nan ya yi sanyi, gidan nan ya yi wani duhu, gidan nan bai da wani armashi. A kullum fa kashewa ake, a kullum kashewa ake. Misalin a ce ɗan uwanka ne ya mutu, kila kai kana Kogi yana Sokoto. Maimakon su yo bus mutum 50 ko mutum da yake ɗalibai ne su wajen 100 za su shiga wannan bus ɗin. Ku yi 1000 ɗaya mana, sai ku yi wa mutum ɗaya kuɗin mota. Shi kenan ce to an ce Allah ya ji kan wani, Allah ya ji kan babanmu, amma mu a mu imo ga abin da aka ce a ba wa yara a rage rigingimun da ke ciki. Ai wannan ya fi zugarta su. Muna wa baba du'a'i, Allah ya ji kansa, Allah ya masa kaza, sannan kuma rigingimun da yake nan a zan ko dan bashi dai a wannan kuɗin dai ba su isa a ce za a biya bashi ba, to amma dai kafin iyayenmu su gama takaba, kafin a gama kaza, mun san za a buƙaci ɗan wani ko sabulu a saya, yau mai sayan sabulun ya mutu. Ko magi a saya, yau mai sayan magi a gidan ya mutu. Ballantana irin su mu mun san halin junanmu duka mafi yawa. Ai yafi ku yi zugan, ku yi bas guda, in kun yi bas guda masauki ma kaɗai ya ishe shi. Sannan kuma ya za a yi ku tashi daga Okene za ku je Sokoto, ainihin aje ba a yi muku abinci ba. Dole a yi muku abinci ko a tsaye-tsaye kuke, duk inda kuka yi da sunancin wani ce a aikin ta'aziyya muka so mu ba za mu zauna ce ku taso daga Okene ku je Sokoto sannan ba za a yi muku abinci. Ai wannan ma bata taso ba. Ai duk wannan ma maganan ku batta. To amma mutum ɗaya je. Kullum abin da ake duba mai amfani maganan baki in du'a'i ne duk inda kake kai du'a'i zai ji. To amma daɗaɗa wa iyalan ƙara danƙon abotaka ba zai manta ba duk inda yake kai ina da ƴan uwa, ƴan uwa sai gari kaza. Nan babana da ya mutu ga abin da suka yi. Ƴan uwa musulmai, wal idami huquqil muslimi, saboda girman haƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi, ma'aiki yake cewa kullu muslimin ala muslimin haramun damu. Duk wani musulmi jininsa ya haramta akan ɗan uwansa musulmi. Wanda ya imani da Allah ba yadda za ya ɗauki makami ya caɓa wa ɗan uwan shi. Kana salati yana salati, kana da rawani yana da rawani, ko kuma dai menene ma dai a ce baka kasan ɗan uwanka ne musulmi a ce a yi masa kutara kutara a sassara shi. To jinin musulmi ɗan uwa musulmi ya haramta. Haka maluhu dukiyarsa, haka irduhu mutuncinsa, bai halatta a zauna a wata majalisa a dinga maganan wani a yi masa tatas. Wa kana yatahaddathu lil muslimina, wannan magana annabi na faɗinta a taro na duniya mafi yawa. Bi hadhihi wa yaktubu mudhakkiran bi hadhihi al ukhuwa huquq, wannan haƙoƙi Kaga zubar da kaga jini, dukiya, mutunci, malam suna da girma. Ya yi ta wannan magana ne a Arfa da me yake da suna ranar babbar sallah, ranar da yake wa'azozi, yake fatawoyi. Yan uwa musulmai, a gurguje, idza arafta fada'il al-ukhuwa, in ka san darajan yan uwantaka da manufan abin da ake so a cimma da wannan yan uwantaka ta addinin musulunci, da haƙoƙin wannan yan uwantakan, da ladabobin da ya kamata a lizimta a wannan yan uwantakan, yadda za ta daɗa danƙo ta ci gaba da haɗuwa da juna. Fa baqiya an ta'alaba afatul ukhuwati wa ma yufsiduha. Ya kamata ka san illolin yan uwantakan nan da abun da kan ɓata wannan yan uwantakan. Duk da tunda daga cikinsu aka ce suna da yawa. Daga cikin dai farkon waɗannan illoli masu ɓata ‘yan uwantaka da wannan mafsadodi da suke ɓata ‘yan uwantaka, na ɗaya daga ciki ko kuma daga cikinsu, al-ikhlalu bi huquqil ukhuwa, barin haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin ‘yan uwantakan can da aka jero, wa adamul ihtimamu bi adabiha, da rashin kulawa da ladubbanta. Magana kuke da mutum, a sakamakon wannan magana kuna ya batawa. Fahina la tansuru akaka, lokacin da ka zauna baka taimakawa ɗan uwanka da komai illa maraba, wala tansahuhu, baka masa nasiha, wala tahtarimuhu, baka darajanta shi, wala tahtammu bi shu'unihi, baka damu da rayuwarsa ba da lamuransa na yau da gobe. Wa tusi'u ta'amula, kana munana zaunacece ne ya tare da shi bi shakalin am, duk wani abu ne da ba a so baka damu ba da shi. Fa zalika mufsidun lil ukhuwa, wannan yana ɓata yan uwantaka, qati'un li hablil mawadda, zai kuma yanke duk wata alaƙa ta soyayya. Don ba yadda za a yi ka zauna da mutumin da bai san kimanka ba, bai san damuwarka ba. Ya yiwu kai kana bin damuwarsa, shi babu ruwan shi da damuwarka, damuwar shi ce kaɗai damuwa. To ya kamata ka san damuwarka, ka san damuwar ɗan uwanka, ita ma damuwa ce. Na biyu daga cikin abubuwan da ke ɓata wannan ‘yan uwantaka, an takuna shahihan bi waqatika fala tasiluhu, ka dinga rowa da lokacinka, ba ka zuwa ka sadar da shi ka gan shi. Wa bakhilan bi malika, kana mai rowa da dukiyanka. Isa can baya aka ce kada ka aikata wani ka bar wani. Eh, zuwa ba wahala, amma ba shi dukiya zama da wahala. Ya kamata akwai lokacin da zai zama abubuwa na shiga tsakani. Fala tusa'idhu, baka taimakonsa. Idan yi maka haka kai ma ba za ka ji daɗi ba. Bai baka taimakonsa, shi ma ya daina taimakonka. Kaga wannan zai zama zamantakewa ta bugunta. Wa kam ta'ajibu hina taqra'u fi sahih al-adab al-mufrad. Idan kana karanta wannan sahih al-adab na Bukhari, Salman al-Farisi ne fa radiyallahu anhu, zara akahu, ya ziyarci dan uwansa fillah Abu Darda radiyallahu anhu. Waja'a ilaihi min al-mada'in ila Sham mashiyan. Yanzu abin da ya rage maka sai ka nemi nisan tsakanin Mada'in da Sham. Akwai nisa, mutuƙan nisa. Amma a ƙasa ya je, ya kwana ya tashi, ya kwana ya tashi, wata ran sai gashi wurin ɗan uwan shi. Wa rubbama ajaza, da daman mu mutum kan kasa au takasala ahaduna fi ziyarati akhihi fil baldati wahida. Ana zaune gari ɗaya kuma ɗan uwanka ne, kana tutiya ɗan uwanka ne, amma ba ka ziyartar sa, bai ziyartar ka. Wa ma tawaffuri sayyara, ga motoci na fariya, ga motoci masu gudu, ko da daddare ko menene ka ɗan tsalla ka je ka gan shi. Wa min mafsadatil ukhuwa Daga dai abubuwan da sukan rage ‘yan uwantaka, kila masu ɓata ta. Al-ifratu fil mu'ataba, yawan zargi. Kullun nasiha, kullun zargi, kullun zarginsa ya yi kaza, kullun zarginsa ya yi kaza. Wan nazaru ila salbiyati, da kallon na ƙasa kawai. Ina zai yi kuskure, ina ike kuskure fihi, donal ijabiyati, banda inda ya daidai. Ai kaga akwai ma hadisin da annabi ke cewa Allah ka tsare ni daga mugun aboki, mugun ɗan uwa, idonsa na kaina, zuciyarsa na ƙirga ni. In ya ga alheri ya rufe, idan ya ga kuskure ya yaɗa. To ai kaga wannan ba zai bar yan uwantaka ba. Wa adamul i'tizari anhu, da rashin neman uzuri daga gare shi, wata samu himahu. Raja'u dan Hayawa rahimahullahu yana cewa man lam yu'akhi illa man la aiba fihi, wanda zai yi yan uwantaka sai da wanda baya aibi, in qalla sadiqu. To ina zaka samu wanda baya aibi? Mutane muke ba mala'iku ba. Wa man lam yarda min sadiqihi illa bil ikhlasi, wanda bai yadda da wani abu daga dan uwansa ba sai kawai keɓewa kadai, ma'ana ainihin yin daidai kadai, da masakhatu zai tafi shi ko ba iyaka. Wa man ataba ikhwanahu ala kulli dhanbin kathura aduwwuhu, makiyansa dole za su yawa. Wa kam nahtaju, muna da buƙata ila mithli hadhihi alkalimat, wurin wa'innan kalmomi waɗanda suke nuna fa dole mu yi afuwa wa ‘yan uwanmu fit ta'amuli ma ikhwanina. Na huɗu a gurguje, su'u dhanni bil akhil muslim, mummunan zato wa ɗan uwa musulmi. Kuna zaune wuri guda ɗaya, ko da ba guda ɗaya ba, yi wa mutum mummunan zato mufsidun lil mawadda. Kam nasaja shaitan, sau da dama shaitan ka sassaka fi aqalil insani awhaman an akhihi muslim, ya shirya wahami, awham, ya shirya wahami akan dan uwansa musulmi, fa hajarahu, saboda wannan wahamin kawai kawarce masa. Aidin dogon lokaci min zamani, aw waqa'a bainahu wa bainahu min al-khusuma, saboda jita-jita sai a waye gari mutum na faɗa da ɗan uwansa. Thumma tabayyana ba'da hinin, bayan dogon lokaci sai lamari ya bayyana anna hadha dhannu kadhib, wannan zaton kuskure ne, ƙarya ce. Wa anna hadha al-hajaru, wannan ƙauracewa da aka hajara, la mubarrira lahu, bai da hujja. Fahadhar akhi al-muslim su'u dhanni, ka kiyayi ɗan uwana musulmi mummunan zato. Wa hamil ikhwanaka ala al-mahamil at-tayyiba, ka dinga fassara ƴan uwanka mafassara mai kyau. Ma wajadta lidhalika sabila, har dai ka samu da yadda zaka yi masa tawili. Na biyar daga cikin abun da ke bata ƴan uwantaka, iqtiraful ma'asi, wato sabawa Allah. Idan mutum na sabawa Allah ko ɗan uwa yana sabawa Allah, to ko sai kaga Allah ya sanya ƙiyayya tsakaninsa da ƴan uwan shi. Wa min hadayin nubuwa ma tawadda ithnani, ba wasu mutane biyu da za su yi abotaka don Allah, fa yafruqu bainahuma, ainihin a raba tsakaninsu, illa bi dhanbin yuhdithuhu ahaduhuma. Wannan sabawa Allah, in ɗayansu ya sabawa Allah, Allah ya fushi da ɗan shi kenan, sai Allah ya sanya ƙiyuwa a wurinsa. Saɓon Allah na sanya mutum dinga faɗa da ‘yan uwan shi. Kila na ɗaya daga cikin abun da ke sanya mana ko ina gaba gaba gaba, wannan bashiri da wannan, wannan bashiri da wannan, to mun ɓata tsakaninmu da Allah. Shi yasa Allah ya cire agajin da yake ba mu mu haɗa kai a tsakaninmu. Kawai sai dai kowa yana ganin kuskuren kowa. Akwai nau'in sabon Allah. Daga cikin dai illolin nan akwai hassada. Fa zaka da'ul umam. Wannan ciwon al'ummu da Wa min babi aula an yakuna, tunda al'umma al'umma da al'umma ana hasada da juna, to ai ɗaiɗai kuma wane da wane ma min babi aula. Sau nawa ba min babi aula. Wa kam qata al hasadu mawadda, da dama hasada kan yanke soyayya. Wa kam nagada min aishi, da daman hasada na ɓata rayuwa. Fata'awwadhu billahi min alhasadi, mu nemi Allah tsari daga hasada. Mu dinga yawan karanta a wurdin safe da wurdin yamma wanda muke roƙon Allah ɗin rana in za ta faɗi ko bayan ta faɗi, gari in zai waye ko in ya waye gari. Wa min sharri hasidin idza hasada. Na'am.
Tsakanin ɗan uwa guda biyu da ƙani ba ta kowa ya je ya biyo ɗan uwansa.
Kowanne wanda ya fi rashin girman kai, yanzu misalin kaga kana zaune a gida sai ga yayanka, ai ka ji kunya. Kai kake zuwa, wanda ya fi fara zuwa shi fi kowa a wurin Allah. Asali a ladabi ƙani ne ya kamata ya je. Ƙani ne ya dace ya dinga bibiyan wansa, tunda wa a matsayin uba ike in babu uba. Lokacin da uba yana nan shi ne uban kowa gaba ɗaya, kowa ya ɗebo wurin baban shi. Amma bayan uba ya mutu, to wa ne makofin wancan uban tunda babu uba? Kaga a ƙa'ida ƙani ne ya kamata yi kaza, to amma shi yana so ya sadu da yan uwa, tunda kwana baka gan shi ba lokaci kaza, kai wa sai ka kama hanya ka je ka same shi. Na zo ga yayana, na zo ga lamarin rayuwanku ya ake ciki. Ai kaga mutum ya ji kunya. Don in aka yi daidai da daidai sai hakkina ni hakkina ne, ni hakkina ne, shi ma ina ce yana ganin ni ma hakkina ne, ni ma hakkina ne. Yadda abun ya saƙa mutum a rai, ni i kamata a zo a yi wa kaza, shi ma yana ce to ai shi babba shi kamata ya zo ya duba mu yi mana faɗa. Ko kula ne baya yi. Kai je. Shi kenan sai ka tura masa, ba kuma ka tura masa ba Allah ya yi masa azaba, a'a, fatan ya zama zuwanka ya farfaɗo da shi, ya san abin da ya wajaba gare shi. Kuma a matsayinsa na ƙaninka a lokacin da ce habawa ne, me yasa zaka, ya kamata kafi ni zafin nama, kafi ni kaza, ya kamata kana zuwa muna ainihin abun nan. To haka Allah ka taimake mu. Alhamdulillah, alhamdulillah dhil fadli wal ihsan yamunnu ala man yasha'u bihadaihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, ayyuhal muslimun, ومن مفسداتها الإفراط والغلو في المحبة وكثرة المزاح المفضية إلى القطيعة، وما زاد عن الحد انقلب إلى الضد. وفي الحديث: أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما، وبغض بغيضك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما. إلى غير ذلك من المفسدات للأخوة، وقد تعرفها أيها الأخ وتجدها على صعيد الواقع. والمقصود اجتناب كل خلق وعمل يؤدي إلى فساد ذات البين بين الأخوين، وذلك أن قطيعة الأخوين المسلمين عظيمة عند الله وعند رسوله صلى الله عليه وسلم. ويكفي تحذيرا لذلك قوله صلى الله عليه وسلم: تعرض أعمال الناس في كل جمعة مرتين، يوم الاثنين ويوم الخميس، فيغفر لكل عبد مؤمن إلا عبدا بينه وبين أخيه شحناء، فيقال: اتركوا هذين حتى يصطلحا أو حتى يفيئا. وإياك أخي المسلم أن يغرك الشيطان فيقول لك: صاحبك هو المخطئ وهو الذي يحمل الإثم وحده، فإن صاحبك يقول في نفسه كما تقول أنت. والرسول صلى الله عليه وسلم حكم بينكما. وقد قال: وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. فهل تكون الخير أنت؟ إخوة الإسلام، إن الأخوة الصادقة تحتاج بشكل عام إلى رحابة صدر وسعة عطف وبذل وجاه ووقت، كما تحتاج قبل ذلك وبعده إلى احتساب الأجر عند الله. وحين يعي المسلمون حقوق الأخوة ويتمثلوها في واقعهم، تنقلب مجتمعاتهم إلى ميادين للحب والوفاء. يعان الضعيف وينصر المظلوم، وتكفكف دموع اليتامى، ويزار المرضى، ويترحم على الموتى، ويواسي المحزون. إن الحياة كبد، فاسقوها بسلسبيل الأخوة. والحياة غرور زائل، فمدوها بجمال الأخوة إلى رحاب الآخرة. نعم، إن رعاية حقوق الأخوة تحقق السعادة في الدنيا والفلاح في الآخرة. فهل بعد هذا من جزاء؟ ألا كم تغيب هذه المعاني الحاصلة من الأخوة الإسلامية عن المجتمعات الأخرى التي لا تستظل بظل الإسلام ولا تهتدي بنور القرآن والإيمان. فلنكن معاشر المسلمين نماذج تضيء في هذا الكون بأخوتنا الصادقة، بدلا أن تغدو الحياة تهاوشا وظلما وعدوانا وقطيئة وشحناء. A taƙaicin abin da ya gabata, bayan godewa Allah Tabaraka wa ta'ala da yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da neman daɗin yarda ga sahabban manzon Allah, ‘yan uwa musulmai, daga cikin illoli ta'adi da ɓata wannan ‘yan uwantaka wuce iyaka wajen so. Idan ka so mutum har ka tsallake iyaka, ƙarshenta sai ka ga ana saɓawa Allah ta wajen wannan son. Komai tsakiya, khairul umuri awsatuha. Wani bawan Allah yana cewa ya bincika al'amura a duniya, ba abin da yafi wuya irin ka tsaya a tsakiya. Wa kathratul mizahi, da yawan ba'a, al-mufdiyati ila al-qati'a. Sai ka ga ta hanyar ba'a wani yayi kwance-kwance ya yanka ma magana. Saboda haka nan idan mutum zai yi ba'a, ya kamata, ba laifi annabi kan yi ba'a, amma fa baya faɗi sai gaskiya. Kalmar da za ka yi wa mutum magana ya kamata ka kalle ta ta fiskar shari'a, ka kalle ta ta fiskar jin daɗin magana an faɗi ko zafinta kafin ka faɗe ta. Amma da dama za ga wanda bai iya wasa ba, sai ka ga ya yaɓa ma magana kwance-kwance. Wama zada anil haddi, duk abun da ya wuce iyaka to zai koma kishiyar wannan abun din. Badalan so in yi tsanani zai koma ƙiyayya. Ya zo a hadisin annabi yana cewa a habib habibaka haunan ma, ka so masoyinka sannu sannu, sai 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 kana dubawa kana dubawa ainihin wajen so ɗin, kana baya baya, kada ka miƙa gaba ɗaya. Asa an yakuna bagidaka yawman ma, zai yi zama maƙiyinka wata rana, kuma ya gama sanin lagonka. Wa bagidaka haunan ma, ka ƙi maƙiyinka sannu sannu. Allah mai iko ne, yana iya juyewa lokaci guda ya zama masoyinka, kuma a ci gaba da jin kunyan abun da ya gudana da. Asa an yakuna habibaka yawman ma. Komai ina bukatan tsaka-tsaki, zaka kalle shi fiska biyu. Wa'annan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ke ɓata ‘yan uwantaka, suna da yawa. Ila ghairi zalika, zuwa sauran minal mafasidi minal mufsidati lil ukhuwati Abubuwan da ke ɓata ‘yan uwantaka, qad ta'rifuha, ka san su dan uwa. Illa aiki da su ne yake neman ya gagara. Wa tajiduha ala sa'idil waqi', zaka gansu a rayuwa. Wal maqsudu, kawai abin da ake nema a nan, istinabu kulli khuluqin, nesatan duk wani hali wa amalin da aiki yu'addi ila fasadi, abu da zai kai ga ɓata zatal bai bainal akhawaini musamman. Zalika anna qati'atal akhawaini, yankewan yan uwa guda biyu almuslimaini, azimatun inda Allah wa inda rasulihi. Yanke tsakanin yan uwa guda biyu, musamman yan uwantaka ta addini, abun na da girma a wurin Allah. Yanke yan uwantaka abun nan na da girma a wurin manzon Allah. Ya ishe mu hattara da wa'astuwa gargaɗin da annabi yi na maganarsa da yake cewa tu'radu a'malun nas, ana gabatar da ayyukan mutane, kyawawan ayyuka da munanan ayyuka, fi kulli jumu'atin, a duk juma'a, duk juma'a sau biyu. Nan mu hatta musulunci yayi nisa, ba a san sati aka sani. A'a, juma'a, daga juma'a zuwa juma'a. To a tsakanin juma'a zuwa juma'a ana gabatar da ayyukan mutane wurin Allah sau biyu. Ko akwai sauran mai tuba, ko a sauran mai kaza. To daga ran satin ban ya kare, in aka shigar da su, shikenan lamarin. Kafin a buɗe a gyara ina da wuya. Duk juma'a zuwa juma'a ana gabatar da wa'innan ayyuka gaban Allah. Yaushe da yaushe? Ranar Litinin da ranar Alhamis. Kaga daga Alhamis sai juma'a. To menene sirri, me fa'idan gabatar da wa'innan ayyuka? Ana gabatar da su fayughfara li kulli abdin mu'minin. Za a gafartawa duk wani bawa mai imani kurakuransa da menene ɗinsa. In an kalli ayyukansa na alheri, an kalli kaza, ce kai, wa'annan ma cikin rahmar Allah an soke su. Allahumma illa abdan bainahu wa bain akhihi shahana. Sai mutumin da yake tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba. Kana riƙe da yana riƙe da shi, shi ma yana riƙe da shi. Ba za a ce kana ba. Mutumin nan ya ɓata min, don haka ba zan yadda ba. Shi ma can yana bashi kawai. Da ni da shi mu zuba a gani. Da Allah ka a zuba. A riƙe, a koma a sasanta. Muna neman gafarar Allah. Kuna neman gafarar Allah. Fa yuqalu utruku hadaini hatta yafi'a. Ku bar wa'annan sai sun huce. To malam, ka ce kana kallo yau naka da ɗan uwanka an kawo inda za a yi muku gafara, an ce a mayar da shi tunda kuna gaba da juna. Ai ko wannan kada ya isa a yafe wa juna. Kai mu rufa wa junan mu asiri. Mu yafe wa juna abin da muke ciki. Me ne ya haɗa abu bai wuce kuɗi. Ko abin da bai taka kara a karya ba. Wa iyyaka akhil muslim, ina gargaɗin ka dan uwa musulmi, an ya ghurraka shaitan. Shaiɗan ya ruɗe ka yi ce baka sahibuka huwal mukhti. Kamar yadda dan uwa da zai ke nema ya halarto. Ka duba ce to ai ni ga matsayina, wancan ga matsayina, da ni da shi waye kamata ya zo yi kaza? Shi ne bai da gaskiya. Wa huwa allazi yahmilu al-ithma, shi ke ɗauke da zunubin wahdahu. Fa inna sahibaka, shi ma dan uwan naka yana can yana cewa ya qulu fi nafsihi kama taqulu anta. Kanina nan na je ka duba gani yayan mu, yayan banza, ku zo ma ya duba halin da muke ciki, yana kallon na cikin masifa ya ki zuwa. Kai kuma kana can kana fara gaje kaga yaron nan mara kunya, wai izo ya gaishe ni ma ya zama aiki kaza kaza da sauransu. To haka a cikin ku ya kamata a samu wanda ya fi hankali. In ma abun na damun ka, to yaya an kai baka zuwa kana dubawa, yayan ka ma duk ba su da lafiya, ni ma na shiga lokaci kaza, ni ma ga kaza ga kamata kana zuwa kana ganin mu, mu ji daɗi. Ko da ba za ka ba mu komai ba, ka zo ka ga mu. Ka zo ka ga gidan namu. To yanzu yaushe za ka ga ta'adin da za ka zo ka gyara in muna yi? Ka a kai ya bayani ce yanzu da ni da kai wafi cancanta ya zo.
Ka fa san ni ne babba, ka san ya kamata a yi matsalolinka ka kawo min, ko ka duba ni ma ina da matsaloli mu raba. Kowa na da abun faɗi. Saboda haka nan kullum mutum ya daina kallon ananiya. Ma'aiki ya yi hukunci a tsakani ku inda yake cewa wa khairuhuma alladhi yabda'u bis salam, wanda yafi cikin ku wanda ya fara yin sallama. Mana wanda ije yi dalilin janyewa, ba wai sallaman nan da za mu dinga sallama wannan a murtuke wannan a haɗe assalamu alaikum wa alaikum assalam, wannan ba a janye ba. Dole a maido da walwala, a maido da kaza. Fa hal taqudu alkhaira anta? Shin ba ka son kai ka zama kai ne mai alheri? Ballantana a ce maka yan uwantaka ta musulunci, yan uwantaka ta masallaci. Sai ga mutane zaune a masallaci amma wai a tsakani ba a shiri. Wannan na haƙe da wannan, wancan na haƙe da wannan. Wannan ya fito ƙirƙi ce abu kaza da ake saboda ni ne. Ha ba kai kuwa za a yi masallaci saboda kai don a yi gaba da kai duka gaba ɗaya? Ba zai yi haka ba. Kun dai kun samu mummunan fahimtar juna da kai da ɗan uwanka. In shi ya ja ba zai yafe ba, kai yafe masa. Za ka zama khairukum. Wanda ya yafe shi ne khairukum. Wannan yan uwantaka na musulunci ba da baki ba ne ba. Gaskiyar magana, innal ukhuwata sadiqa tahtaju, yan uwantaka na haƙiƙa tana da buƙata ila rahabati sadari. A karatu fa lokaci sai ga an yi faɗa a layi. Ka ɗauke min littafi, a'a ni kai baka isa, a'a wannan sai haba. To ku da ake tsammanin za ku shiryar da duniya kuma ba ku shiryi kanku ba, faƙi da shi ila ya ba za a ce muku kaza ku shirya da kanku ba, ku zama masu da'a da kanku. A wani ka fi cancanta, a wani ka fi cancanta, a'a mu je daidai. Ba wai a ce kai ka bari sai kusan a ƙarshe ba, a'a in dai aka zo ƙa'ida, ka zo wannan ya zo. Ai ko kamar tafiya ne akan titi, ka zo kana kan tafiya ya turo ka motarsa, to ai sai ka tsaya, sai to ba komai wuce, amma dai baka kyauta ba. Sai a bar maka aniyanka, amma dai baka kyauta ba. Yadda kake sauri, mu ma muna sauri. Kila musibar da take kanmu ba ta kanka. Kai kawai kana kila so ne ka je gida, inda za a tsaya mu faɗa ma bukatunmu, ka faɗi bukatunka da kanka za ka ce a'a ku wuce. Saboda kana in ba a san abun da ikoro ka ba, su ma na nan baka san abun da ikoro su ba. To da haka ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri da ɗan uwanka ainihin ko a kan titi ko a ina ne ko a mai ballantana kuma a ɗakin Allah. Nan
Rashin yin uwantakar nan, yawanci wani gurin za ka ga ƙabilar suna wasu karin magana a kan ƴan uwantaka, kuma suna saɓa ma wasu hadisai. To kana ganin ba zai tasiri ba?
Ka ban mai wai.
Kamar misali a ce so so ne amma son kai ya fi.
Eh, wannan ai kusan ba ma Hausa ce mai kyau ba. Abin da ke cewa ƴan uwanmu na wani mai kama da kare so duk so ne so, wannan ai hawa ne tsakwaran ɗinsa, ko Bahaushe bai yarda da wannan ba. Wannan ba Hausa ce ma karɓaɓɓa ba.
Kuma misali
Wannan ai tun da aka ce son ka, ai daga nan aka ɓata gaba da me hawa? Shine hawa.
cewa naka shi ke ba da kai.
Eh, wannan galibarin abun kan taso ne kila ɗan uwanka ɗan ya ƙi neman i haƙuri da kai, ƙarshen ta shi zai nuna a abun nan ɗinka. Wani magana ne dama ta kan taso bayan abubuwa sun gudana, sai dai bai kamata ba. Musamman dai wannan yana da mahimmanci a ce naka ke ba da kai, sai ka ga wani ya fifita kafiri akan ɗan uwan shi musulmi. Shi musulmin ne zai je ya ba da sirri wa wanda zai iya ba da sirri. Tunda in da dama abu za ka bare same in ka ga ya zo ya ji ma illa da yawa da dan wanka aka hada. Tunda shi ya san ka, shi ya san shige da fitanka. Ba kamar mushkilan informa ne ba. In ka ga an siffata ka an zo an maka abun nan, dan uwanka siffata ka. A kaga wannan za a ce naka ke ba da kai. To amma wannan ƴan uwa wanda kuke zaune da juna, imma a gidanku wa imma wurin mu'amalanku, to ana da buƙatar dogon haƙuri. Wancan Allah zai kawo mai san rai wanda zai ta kullum yi san rai, kana nan da za ka sa ido wata ran sai kaga tsautsayi ya same shi.
Sai ya shiga matsala mai muni saboda haƙƙin mutane. Yau a duniya ka kiyayi mutumin da zai ce maka ba komai, je ka kai da Allah. Haka kaga yayi, eh to yi. To wannan ka kiyayi haka. Saboda haka nan ƴan uwantaka na buƙatar mai rihabatu sadari, wasi'ata atafin, da taimako, wa bazalin wajahin, wa bazalu jahin ne, da ainihin da bayar da me yake da suna alfarmanka, darajarka ka bayar a yi amfani da ita, wa waƙatin da lokaci. Kamata taju in qabala zalika, kaman yadda kana da buƙata kafin wannan, wa ba'dahu ila ihtisabil ajri. Tun kafin ka yi abun kuma ya zama kana neman Allah ne zai biya ka. Iyyaka na'budu. Kana neman sakamakon Allah ne da wannan taimako da kai, da wannan haƙuri da kai, kana neman taimakon Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wa hina ya'il muslimun, lokacin da musulmai kan kiyaye waɗannan haƙoƙi na ‘yan uwantaka, wa yatamathaluha, su aiwatar da su a aikace, fi waqi'ihim, tanqalibu mujtami'atuhum, zamantakewansu zai ainihin juye ila mayadinin lil hubbi wal wafa, ainihin fagen soyayya da juna da cika alkawari. A irin waɗannan jama'a ne masu wannan haƙuri da ‘yan uwantaka yu'anu da'if, ake iya taimakon mai rauni, wa yansurul mazlum, a taimakawa wanda aka cuta. A irin wannan yanayin ne, a irin waɗannan jama'a ne tukaf kifu dumu al-yatama, za a iya sharewa marayu hawayensu ba tare da an musu terere ba, ba tare da an watsa lamarinsu a duniya ba, ba tare da sai an ci kasuwa da su ba, ana nuna muna wa marayu kaza, muna marayu kaza. Ai su wannan an jingina su zuwa ga abin da aka jingina su. Wa yuzarul marda, da wannan ne ake iya ziyartar marasa lafiya, da wannan ne yan uwantaka ake roƙon rahama waɗanda suka mutu, da wannan ne ake taimakawa wanda yake cikin baƙin ciki. Kuma in aka samu haka, abin da ake nema ya samu. Innal hayata kabidun, rayuwa wuya ce tsagwaron ɗinta. Fasquha bi salsabilil ukhuwa, ku shayar da ita da ruwan yan uwantaka. Mutum kan faɗa talauci, kan faɗa ciwo, kan faɗa cikin rikici, kan faɗa cikin kaza. Wahala ce, hayyata ce da mayata rayuwa. Ba yadda za a yi da ita, Allah ya kawo hanyar shi ne a dinga jiƙa ta. Zafin ya kai zafi, sai dai a jiƙa shi da ruwan ‘yan uwantaka. Wal hayata gururun, ai rayuwa ruɗami ne, gururun za'ilun, famadduha, ku miƙar da ita, ku tsawaita ta, bi jamalil ukhuwa, da kyawun ‘yan uwantaka, ila rihabil akhirah, hatta kai ku ga aljanna a lahira. Gaskiya ne, inna ri'ayata huquqal ukhuwa, tsare haƙoƙin ‘yan uwantaka, to haƙiƙo sa'ada, na samar da rabauta a duniya, na kawo rabauta a lahira. Fahal ba'da hadha min jaza'i, akwai wani sakamako banda wannan? Ala wa kam aw kam tagibu hadhihi al-ma'ani al-hasila, ma'anan wannan ‘yan uwantaka mutum nawa suka ɓoye, ya ɓoye daga gare su. Min al-ikhwati al-islamiyya, yan uwantaka ana zaune kai ka ce tasabuhum jami'an dinna akan mu take, wa qulubuhum shatta anil mujtami'at al-ukhra, sauran jama'u ba su da wannan soyayya, wannan yan uwantaka. Addinin musulunci ne ɗaya da shi. Sauran addinai, sauran mu'amaloli ba su da wannan yan uwantaka. Kana shiga cikin wa'incan masu addinai za ga ba ruwan kowa da kowa. Za ka tadda mutum karansa ya fi ɗan uwan shi, karan shi ya fi ɗan uwan shi. Amma mu ina, mutum ɗan uwanka ya fi komai, kana iya haƙuri ka bar wa ɗan uwanka. La tastazillu bi dhillil islam, wanda ba su inuwantuwa da ta musulunci. Wala tatadi bi nuril qur'ani wal iman. Falinakun ma'ashar al muslimin A ƙarshen kira, ‘yan uwa musulmai, ya kamata mu kasance namazija, misalai, musamman nan masallacin ɗin, tunda nan ne muke magana da junanmu. Mu da muka tsaya muka ji wannan magana, ya kamata a ganta a aikace. Ka fito ka ga ‘yan uwanka na tausayinka, ɗan uwanka na son ka sama da yadda ɗan uwanka na jini ke son ka. Ɗan uwanka a musulunci yana ƙaunarka irin ƙaunar da yake wa ɗan uwansa na jini, ko sama da haka ma. Fi hadhal kauni bi akhuwatina sadiqa. Badala maimakon mu zauna wannan bai ƙaunan wannan, wannan bai son ganin wannan, to ya za ka yi da shi? Allah ya halice shi. An tagaduwa alhayatu tahawushan, rikici kan rikici, wannan kalli wannan ya haɗa fiska, wance kalli wannan ya zumbura baki, wannan in yi masa wannan magana ya ce ye in ɓaɓɓalla ka. Ya subhana, ka ɓalla ni kuma. Idan ka ɓalla ni gobe rikici ya same ka, wa zai taimake ka? Ka bi ka ɓaɓɓalla ni. Kai da aka ce za a ɓaɓɓalla ka, sai ka mayar masa da maganan Habila. Ƙabila ce sai na kashe ka. Sai ce ni kuwa ba zan iya ɗaga hannu na kashe ka ba. Idan ka ɓaɓɓalla ne sai in tsaya ka ɓaɓɓalla ne. Ka kwashi zunubi na ka je lahira da shi. Amma kada ce sai in ɓaɓɓalla ka, kace to ɓalla ne, in baka ɓalla ni ba kaza. Ka bar shi da halansa. Amma dai ku masu ɓaɓɓalla wannan, ku daina, kalmar kanta ba ta da daɗin ji. Bai kamata ta fito daga bakin musulmi ba. Kawai in kun yi sa'insa, sai ce sai ɓaɓɓalla ka. Haba, musulmi ne fa kai. Shi ma musulmi ne. Ƙur'ani ne yake ce muku ruhama ubainahum. Haka siffan sabon manzon Allah, suna jin kai a tsakaninsu. Mai jin kai zai balla dan uwansa da ake jin kayansa? Ba magana babballa ko sai in gwaggwabje ka. Subhanallah. Dan uwanka musulmi ba kabila zaka kalla ba, ba yare zaka kalla ba, kalmar shahada zaka kalla. In maganan yaren ne ma, kullukum min Adam wa Adam min turab. Don haka ba magana mai faɗa da juna, ba magana mu babballa juna, a'a, tausayin juna, mai jin ƙayin juna. Kai da aka faɗa maka kakka bi shi, ka daka ta shi ku zama daidai, ka bar shi da Allah. Ka roƙi Allah ya karyo masa zuciyarsa, shi ma ya zama mutum kamar daga cikin kamar sauran mutane. Kullum ta haushin wa zulman, wannan ya cuci wannan, wannan na Allah Allah kuɗin wancan su shigo hannunsa ya take. Wa udwanan, da ta'addanci, wannan ya zalunci wannan, ta kai har a ce musulmi zai je samu musulmi da makami. Wa qati'atan, da yanke zumunci, wa shahana. Allah ka tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.